Allah sarki, subhanallah, shi abin da ya faru da Maryam Yahaya kenan. Barka da zuwa tashar Latest Hausa News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, ɗin shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV. Kamar dai yadda kuke gani, Maryam Yahaya ta ɗau dogon lokaci tana fama da wannan cuta, wa'inda har a kwanakin baya ake ta yaɗa jita-jitan cewa rai ya yi halinsa, ma'ana ta rasu. Inda kamar yadda kuke gani a halin yanzu ana ci gaba da bata magani ne, ma'ana ana yi mata allurori a asibiti, inda yanzu har ta fara jin dama. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, ku taimaka ku danna muna alamar like akan wannan bidiyo namu, don shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun samu. Kana kuma ku danna muna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma domin yan uwa su masu gani. Mun gode.